بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Juma'a 10 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 27 ga watan biyu miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta shekara ta 2026. Muna yi wa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da kaddara da hukuntawarsa ya sake azurta mu da haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan muhalli mai albarka, masallaci ɗakin Allah, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi, Nigeria. Ba don komai ba sai don ci gaba da karanta Alƙur'ani mai girma da kuma ƙoƙarin fassara shi gwargwadon fahimta bisa ga fassarar magabata don neman samun tsira duniya da lahira. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tseratar da mu duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Yadda muka haɗu a nan, duk wanda yake da bukatu na alkhairi Allah ya biya masa.
Amin.
Wanda ke da wata matsala da ke damunsa Allah ya yi masa. Wanda yake fama da wata cuta Allah ya yi masa cutar. Allah kuma ya gafartawa dukkan matattunmu, ya sa aljanna ta zama makomarsu. Mu ma Allah ya sa aljanna ta zama makomarmu baki ɗaya. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Idan ‘yan uwa masu daraja da albarka ba su manta ba, a cikin karatunmu na tafsiri muna nan a cikin Suratu Shu'ara, kuma insha Allah a cikin wannan sura za mu ci gaba da karatunmu. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci, ya azurta mu da karantawa daidai da fassarawa daidai da yin bayani daidai. Allah kuma ya azurta mu da yin aiki da abin da muka karanta kuma muka fahimta.
Amin.
Yan uwa, a jiya muna nan kan ƙissar annabin Allah, manzon Allah, Annabi Musa alaihi salam, da Allah Maɗaukakin sarki ya tura shi zuwa ga wani kangararre.
mai taurin kai, kafiri, maƙiyin Allah, abokin gaban Allah, Fir'auna, wanda kafircinsa ya kai inda ya kai. Kuma kar ku manta, Annabi Musa ya tashi a gidansa, kuma ya ɗau nauyin shayar da ko shayar da Annabi Musa alaihi salam da dai sauran wasu ababai da ya masa. Bai sanya shi cikin jerin gwanan Isra'ilawa da yake zalunta ta hanyar bautar da su ba. In ba ku manta ba, kafin mu shiga tafsirin nan mun kawo tarihin yadda aka yi Isra'ilawa suka shigo ƙasar Masar, da kuma irin yadda Fir'auna ya dinga mu'amalantan Isra'ilawa da ke ƙasar Masar ta hanyar walakantarwa da tozartarwa da cin mutunci da bautar da su, har ma da kashe ‘ya'yansu maza. Sadda aka haifi ‘ya'yansu maza sai sa a yanka su. Amma kuma Allah Maɗaukakin sarki sa Annabi Musa alaihi salam bai shiga cikin waɗanda aka yanka ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi kariya da kariyarsa. Dama duk wanda Allah ya ba shi kariya shine kararre, wanda kuma Allah bai ba shi kariya ba, to babu wanda ya isa ya kare shi. Annabi Musa, Allah ya tura shi zuwa ga Fir'auna kamar yadda muka karanta a jiya, kuma har ma ya ba Ubangiji hanzari, ya ce, ya Ubangiji, akwai ƙulli a harshe, ina ina, ka aika mana zuwa ga ɗan uwana Harun, ya fi ni fasaha wajen harshe, ka aika zuwa gare shi. Allah dai ya karɓi wannan alfarma da Annabi Musa alaihi salam ya nema gurinsa na a haɗa shi da ɗan uwansa Harun ya taimaka masa wajen isar da saƙon Allah zuwa ga kangararre, faskararre, mai taurin kai, kafiri Fir'auna. Nan Musa ya ba da uzurori guda uku. Na farko, ya ba da uzurin cewa yana jin tsoron kar su ƙaryata shi. Sannan kuma ya sake ba da uzurin wato kirjinsa zai iya yin kunci ta yadda ba zai ma iya yin magana ba. Sannan ya ba da uzurin cewa bayan kunci da kirjinsa zai iya yi, harshensa zai iya kasa yin magana, saboda an ƙaryata shi ransa ya ɓaci, kaga magana ba zai iya yi ba. Balle dama can a karan fariyan shi mai i'ina ne, kamar da muka ba da bayani a jiya, muka ce kaga mai i'ina so da yawa idan ransa ya ɓaci bai cika iya yin magana ba, ba ruwa sai kaga yanzu ma ya kai naushi. In yayi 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 ya kasa, to hannu ne zai karasa sauran magana. To kaga wadda ba ma mai i'ina ba, idan ransa ya ɓaci ba lalle ne yake iya yin magana yadda ake buƙata ba. Sakamakon haka dai Allah ya karɓi uzurin Annabi Musa. Da wannan ne malamai suke cewa idan aka sa ka wani abun da ba za ka iya ba, to ya halatta ka nemi wani wanda zai iya ya agaza maka. Kai ne aka ce ka je ka yi kaza, sai ka ce to gaskiya abu kaza ɗin nan ni ba zan iya yin sa ni kaɗai ba, sai an haɗa ni da wani kowa ne ko kaza. To aka dubi wanda kake so a haɗa ka da shi ɗin ya dace, sai a haɗa ka da shi. Kuma haka da kai ɗin baka yi laifi ba. Saboda haka Allah ya haɗa Annabi Musa da Annabi Harun suka tafi don isar da sako ga Fir'auna. To jiya dai har mun shiga inda suka fara isar da saƙon wa Fir'auna, har Fir'auna ya fara kawo batun cewa ai yare ne Annabi Musa. Alam nurabbika fina walidan, wai kai Musa yanzu zaka dawo ka ce wai kai manzon Allah ne, kai ɗan aikan Allah ne zuwa gurina, in banda rashin kunya.
Ba mu muka rene ka a nan cikin mu ka tashi ba sanda aka haife ka. Kaga irin wannan ɗabi'ar ba wai ga Fir'auna can kawai ba, har mu ma a yau tana faruwa da mu. Kawai muna ganin wani, ai dama muna tare da shi kullum, ai tare muka tashi, ya za a ce kuma wani zai mu wa'azi? To kaga wannan aikin jahilci ne. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falalan Allah ne, Allah kan ba da shi ga wanda yake so. In Allah ya ga dama sai ya ba da falala ga jikanka a kanka, sai Allah ba shi ilimi, Allah bai baka ba. Kamar da Allah kan iya ba shi dukiya ma Allah bai baka ba. Amma ba inda ake gardama da mu sai abin da ya shafi ɓangaren addini. Yanzu aka samu mutum idan jikansa ne zai masa wa'azi ko ɗansa ne zai masa wa'azi, sai ya ce shi ya fi ƙarfi ya je wa'azinsa. Yaushe aka haife shi? Shekaransa nawa? Ubansa ma shekaransa nawa? Amma kuma ba a iya ɓangaren addini kawai ake wannan. Amma inda ɗansa zai biya masa kujeran Maka, da gudu zai tafi, ko ba ka ba? Har ma yana alfakari da haka, yana gaya wa mutane, wallahi ɗana ne, ai ɗana ne ya biya min kujeran Maka, a ɗana ne ya biya min kujeran umra, a ɗana ne ya siya min dan kareriyar motar hawa, a ɗana ne ya gina min kataɓa girgida. Har ma yana alfakari da haka. Amma a ɓangaren addini ba sai ce ɗan yaron nan kwanan nan kake kaza kaza, yaushe aka haife ka ma tukunna da har kai zaka ce zaka mun wa'azi? Kaga irin wannan abin da Fir'auna yake dan har wasu ma daga cikin mutanen mu a yau suna yi, sai ɗaiɗaiku daga cikin waɗanda Allah ya kare su ya sanya albarka tare da su. Allah ka sa muna cikin su.
Amin.
To Fir'auna da Annabi Musa ya isar masa da wannan sako, yake cewa alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin. Wai shin kai Musa da kake cewa kai manzon Allah ne zuwa gare ni, ba mu rene ka ba a cikin mu lokacin kana ɗan yaro, kuma ka zauna shekaru masu yawa ma a cikinmu, kana cin arzikin gidanmu, kana cin kaza kaza na gidanmu na fada da abun nan, amma kuma yau za ka dawo ka ce wai kai manzon Allah ne zuwa gare ni? To kar ka manta ma kai Musa, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma aka aikata aika aikan da ka aikata. Ka manta aika aikan da ka aikata a baya? Ka kashe mun mutum, ka kashe bakin ɗe. Kai ina kake da kwalitin da har za a turo ka manzo, kai mai kashe mutane? Dama shi mai kin gaskiya haka yake, in baya sai ya karɓi gaskiya sai ya fake da wani abu don ya ki karɓan wannan gaskiya. Ai a baya ma ka kashe mutum ne ka gudu, amma wanda ya kashe mutum ɗin shi za a turo shi a matsayin annabin Allah, matsayin manzon Allah, har ka dawo ka kalle ni a matsayina na mai mulki, mai sarauta, mai matsayi kaza da kaza, ka ce wai kai manzon Allah ne zuwa gare ni. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma ka aikata aika aikan da ka aikata, wa anta minal kafirin, alhali kai kana daga cikin masu butulci. Butulci kai, ka yi butulci. To shikenan, kun san annabawan Allah da kuma masu kira zuwa ga Allah, Allah na ba su abin da za su kare kansu. Duk wani wahayin da wani shaidani ya yi wa wani shaidani, to sai Allah ya ba annabi amsar da zai bai wa shaidanin da ubangidansa. Wa kazalika malamai ma masu da'awa na suna haka ne. Dukkan wani mubtadi'i dan bid'a da ya kirkiro ta magana ta bid'a da tarikicinsa na bid'a da falsafancinsa na bid'a, sai Allah ya ba malamin sunna hujja da zai naushe shi har dan bid'a sai yayi daga daga da ita. To shikenan, Annabi Musa sai ya ci gaba da bashi amsa, sai ya ce mai malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
To Annabi Musa ya fara ba da amsa. Qala, Annabi Musa ya ce masa, fa'altuha, na aikata wannan aikin da kake tuhuma na akai ɗin, na kashe Bakibɗe da na yi. Idan A wannan lokacin wa ana min ad-dallin. Ya za mu fassara wannan? Ina cikin batattu kenan?
Babu haske.
Idan ka ce batattu, ba yadda za a ce wa annabin Allah batacce. Aka ce abdal, mafi yawan abin da yake ɗauka ko mafi ƙarfin abin da yake ɗauka shine wanda ya sauka daga hanyar imani zuwa ga hanyar da ba na imani ba. Amma ya dai yakan iya ɗaukan wasu ma'anoni kuma daban-daban wanda ba wannan ba. Yakan iya ɗaukan mantuwa, yana iya ɗaukan kuskure. Yace fa'altuha, na aikata ta idan a wannan lokacin, wa ana min ad-dallin, lokacin ina cikin masu kuskure. Wasu fasara haka, wasu kuma suka ce a'a, ad-dallin ɗin nan ko kuma ad-dall yakan iya ɗaukan mantuwa, sa'annan kuma yakan iya ɗaukan ban san hukuncin yin haka ɗin ba. Inda yake ɗaukan mantuwa, kamar ka karanta suratul Baqara inda Allah yake magana kan bashi, an tadilla ihdahuma.
أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Ya yi aran ma Allah ya saka. An tadilla ihdahuma, Allah ce saboda in ɗayan su ta yi mantuwa, shine ma'ana an tadilla ihdahuma. Kaga ai magana, wato ai amfani da kalmar an tadilla anan da ma'anan mantuwa, ba ana nufin irin wancan batan ba. Sannan kuma yakan iya ɗaukan rashin sanin abu. Shi yasa akwai ma ƙira'ar Bin Mas'ud wanda so da irin wannan bayani ɗin. To a takaicen takaitawa, babban malamin tafsiri Muhammadu Amin Ash-Shankiti rahmatullahi alaihi a Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, ƙarƙashin tafsirin wannan aya, yace wa ana min ad-dallin ɗin nan ma'anansa na aikata haka ne lokacin ba a saukar min da wahayi ba. Kawai shi kenan, magana ta ƙare. Lokacin ba a saukar min da wahayi ba. Kaga in ka ce ba a saukar min da wahayi ba, zai iya gama waɗannan ma'anoni da aka dinga kawowa duka su. Lokacin ba ni da wata masaniya a kai. Kuma kisan ma da Annabi Musa yi ba ya yi shi a san ransa ba ne, shi ya yi ne, wato ya kai duka ne da hanyar ko ta hanyar ya yi gyara ko ta hanyar ya tsawatar, ya hana wannan mutum ɗin zaluntar ba Isra'ila. To sai kuma abin kuma ya kai zuwa ga kisa. Saboda haka yace ni na aikata wannan ne a lokacin ba a saukar min da wahayi ba, shine ma'anan wa ana min ad-dallin. Ba za ka ce lokacin ina cikin batattu ba, in ba zai yiwu ka ce wa annabin Allah batacce ba. An gani? Annabi Musa aikata wannan lokacin ba a saukar masa da wahayi ba. Yace to kaji dalilin da yasa na yi haka kenan a lokacin, kuma ba ma da manufa na yi ba. To sai aka yi yaya kuma, malam?
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Annabi Musa ce fa farartu minkum, sai na guje ku. Shine ma'anar fa farartu minkum, sai na guje ku, wato na guje muku, na tafi ƙasar Madiyana. Ba tafi ƙasar Madiyana ba? Ya tafi ƙasar Madiyana har ya zauna a can, yayi aure a can, yayi kiwo shekara 10, wanda shine sadakin matar da aka bashi. Bayan wannan kiwon ne ma ya kamo hanya yana dawowa zai tafi Masar. A wani lokacin ne kuma Allah ya aike shi, yace tafi gurin Fir'auna. Yace to fa farartu minkum, sai na gudu daga gare ku, lamma khiftukum, lokacin da ji tsoron ku, na ji tsoron za ku yi min makirci, dan ku ba ku san cewa wannan kisan da na yin ba da ganganci na yi shi ba kuma ba da son raina ba. Ni na so in raba faɗa ne, da na kai duka kuma sai abin ya zo da tsautsayi sai ya mutu. Amma sai na ga alamar ku ba za ku gane ba, za ku yi mun illa. Saboda haka sai na gudu na bar na tafi ƙasar Madiyana. Fa wahaba li rabbi hukman, sai Ubangiji na ya bani hukunci. Wa ja'alani Min al-mursalin, sai ya sanya ni daga cikin manzanni. Saboda haka Fir'auna, sanin da kai mun da ba shine sanin, wato ba haka nake yanzu ba. Da ka san ni ba annabin Allah ba ne, ka san ni ba manzon Allah ba ne, amma yanzu ni annabin Allah ne, ni manzon Allah ne. Kuma Allah ya bani hukunci, Allah ya bani hukunci. Da haka in ka ce wani abun baya da na yi da shi zaka kama ni, ko da shi zaka zarge ni kace na aikata kaza, na aikata ne lokacin ba ni da masaniya akai, kuma ba da gangan na yi ba, ba da gangan na yi ba. Idan da shi kake son ka, wato ka kafa mun kusa ko ka rufe mun baki ka hana ni magana, to ka yi dalilin da yasa ne wancan. To sai aka yi ya kuma da.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Yace wa tilka ni'matun an'amta, ko kuma wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Malamai su yi wannan aya fassara biyu. Wasu ka ce wa tilka ni'matun din da yake faɗa tabbatarwa yake, ka ce ka mun kaza, ka mun kaza, ka rene ni, na tashi a gidanka, ka yi mun abubuwa daban-daban. Eh, haka ne, shine fassara in ji gurin wasu malamai. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, wancan ni'imar da kake mun gorin ta kake cewa ka mun kaza, ka mun kaza, eh, tabbas haka ne. Amma ni'imar da ka mun din, ko kuma taimakawa da kamun din, ko alherin da kamun din, ba zai kore manzanci na ba. Kuma na yi da kayi in to in kayi kuma shikenan, dan kayi mun wani abu na alheri sai ya zama a sanadiyar haka ba zan zama annabin Allah ba, ba zan zama manzon Allah ba. Ko in mutum yawa mutum ni'ima, daga nan kuma yawa mutum wata kyauta, ko yawa mutum wani alheri, daga nan kuma sai alherin da ya masa din ya hana shi ya zama wani abu. Eh, na yadda kamun alheri din, amma alheri da kamun din kuma ba shi zai hana kuma ni in zama manzon Allah ba. Kaga babu ma mahallin wannan zancen ba. Dan ka mun ni'ima, ko kuma ka taimaka mun, ko ka agaza mun, ko ka mun wani abun nan, ba shi ne zai hana in zama wani abu ba. Dan na zama yaron gidanka ba shi ne zai hana in zama uban gidanka wata rana ba. Ko ba haka ba ne? To nawa ne yara suke zama ƙarƙashin wani uban gida, kuma da ƙarshe Allah zai ɗaga su, mai gidan ya koma ƙasa, yaran gidan su haura sama?
Mun gagga misali sosai.
Kaga akwai misalai da yawa. Saboda haka eh, in ni'ima ce ke cewa kai ka mun kaza, ka mun kaza, ka rene ni, kai kaza, kai kaza, eh, na yadda ka mun din. To tunda ka mun kuma shikenan, yin shi zai hana in zama manzon Allah? Ka mun din, yin ka bai hana in zama annabin Allah ba, ni annabin Allah ne, manzon Allah ne. Kaji a fasarar wasu malamai kenan. Fasarar wasu malamai kuma suka ce wa tilka ni'ma, ya ce yake cewa Wa tilka ni'matun an'amta biha, ko tamunnu biha alayya.
Wa tilka ni'matun. Tamunnu.
Ko tamunnuha alayya. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, wancan ni'ima da kake goranta min ita ɗin nan, ai a banza take, ba ta da amfani. In ni kaɗai ka ja ni ka kyautata mun, amma sauran ɗan uwana ka cutar da su, me amfanin ni'imar da kai, me amfanin shayar da ni da kai, ko taimaka min da kai, ko ɗaukan kaza kaza ina da kai, tun da ka cutar da galibin ƴan uwana Banu Isra'ila? Ai wannan abin da kai mun ɗin kamar ma ba kai mun ba ne. Wasu malama ka suka fasara. To amma kowanne muka ɗauka, amma kowanne muka ɗauka, mu ɗauka cewa eh, na yarda ka yi mun wannan abin da yake faɗa ɗin, haka ɗin ba zai hana in zama ni annabin Allah ba ne, ba zai hana in zama ni manzon Allah ba ne. In ma ka ɗauka cewa a'a, Annabi Musa yana wato gwada cewa ni'iman da ya masa ko kuma taimakawan da ya masa ba wani abu ba ne na abun a zo a gani, ba wani abun yabawa ba ne, tunda ya wa mutum ɗaya kawai alheri ya cutar da dubu. Me alherinsa? Alherin ka bai da amfani, alherin ka bai da amfani. Kowace fasara daga cikin wannan fasarori ɗin ai. Amma a taƙaice dai duk waɗannan ba za su hana Annabi Musa ya zama annabin Allah ba, ba za su hana shi zama manzon Allah ba, ba zai hana shi zama ɗan aikan Allah ba, don waɗannan ababai da Fir'auna ke aikatawa na rashin kan gado da yake ambata.
To wancan abin da ke goranta mu, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il, wancan ni'iman da kake goranta mun cewa ai ka bautar da bani Isra'il amma ni baka bautar da ni ba. Eh, kama haka din, amma bai hana zama annabin Allah ba. Ko kuma eh, ka ce ka kyautata mun, baka bautar da ni ba, ka bautar da bani Isra'ila, ai ni ma abin da kai mun duk aikin banza ne, tunda ni kaɗai ka ware kama, amma kuma ka cutar da jama'a na. In ka cutar da jama'a na, an yi ka cutar. To sai me faru a gaba?
قال فرعون وما رب العالمين.
To fa yanzu Fir'auna ya fara magana kuma. Kala, yanzu fa ya saduda. Kaga da ya gwada kaman ba zai kula Annabi Musa ba ne kwata kwata. Kaga in har ka samu aka kula kama za a maka magana, ai ka fara kamo mutum kenan. Kaga da ta shi na sai yayi condemning din Annabi Musa ne ma kwata kwata ma, kar ma ya fara ma sauraron sa. Ka aikata kaza, ka aikata kaza, me yasa kaza kaza kaza, kai kaza a lokaci kaza, amma kuma yanzu ka ce za ka yi kaza. Annabi Musa bai damu ba, ya ci gaba da masa bayanai dalla dalla. Da wannan shi yasa ake so a kullum ka zamanto mai amfani wajen maidawa mutum martani da hujja da madogara. Shi yasa kullum ko da raddi zaka yi, ka wa mutane raddi da dalili, ya fi ka dinga yi musu raddi da ashar da zaki. Ka yi musu raddi da karantarwa, ka yi musu raddi da ilimi, ka kafa musu hujja da aya ko hujja da hadisi ko hujja da wani ilimi daga cikin ilimukan addini. Kaga inda Annabi Musa ya biya wa'annan ababai da Fir'auna ke kawowa, da wani abu ne daban. Amma Annabi Musa ya dinga masa bayani daki daki, ɗaya bayan ɗaya, kuma bayani na ilimi. Ai shi Fir'auna ai ba jahili ba, yana da ilimi, iskanci ne kawai. Tun daga jin bayanin Annabi Musa ya san bayanin nan lalle ya zama manzon Allah, ya zama annabin Allah, kuma akwai abin da ya taka. Wa idan makahu ya ce ayi wasan jifa, to ya taka dutse. Tun daga Annabi Musa ya tsaya ta wannan, akwai abin da Annabi Musa ya taka. Sai to yanzu kawai bare fara tambaya. Yanzu Fir'auna kamar ya fara ba da hankalinsa zuwa ga Annabi Musa kenan, zai fara masa tambayoyi. Ya ce to naji ka ce kai manzon Allah ne, kai annabin Allah ne ko? Kai manzon Allah ne, kai annabin Allah ne, kana nufin kana da wani Allah wanda ba ni ba kenan, kana da wani Ubangiji wanda ba ni ba. To tambayar nake sai maka, wa ma rabbul alamin? Kaga bai ce wa man rabbul alamin, zai ce wa ma rabbul alamin, menene ubangijin talikai din da kake faɗa? A madadin ya ce wane ne ubangijin talikai, sai amfani da ma, saboda ana yin istifhami da ma ne ga abubuwan da ba su da hankali, amma ana yin istifhami da man ne in ana magana akan mai hankali. To kaga da ya kamata ne ya ce wa man rabbul alamin, sai ce wa ma rabbul alamin, menene ubangijin talikai ɗin nan? La'alla yana nufin shin na zinari ne, ko na azurfa ne, ko na bishiya ne, ko na dutse ne, ko na wani abu ne daban. Amma wasu malamai suka ce da ma din da man din duk suka iya amfani iri ɗaya. An gani? Da ma din da man din duk aka iya amfani da su a gurin mai hankali din. Sai suka kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu. Kaga ba ce wala antum abiduna man a'budu ba. Sai ka ce to da ma din da man din duk za a iya yin amfani da shi. Amma da dai da ya kamata shi Fir'auna din da Annabi Musa ya zo masa da wannan, ya kamata ya ce wa man rabbul alamin. To mu je dai ya ce wa ma rabbul alamin, menene ubangijin talikai din da kake kira na zuwa gare shi? Ina nufin waye shi? To sai Annabi Musa ya ce masa,
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Qala rabbus samawati wal ardi, sai ce ai Ubangiji na din shine ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, amma fa in kuntum muqini, in kun kasance masu yaqini. To masu yaqini akan masu yarda da Allah kenan.
Ko kuma me ake nufi? A'a, abin da ake nufi in kuntum muqinin, in kun kasance masu yaƙini cewa ai lalle akwai sama da ƙasa ɗin in kuna ganin su. Ga suna da yaƙini ko ba su shi? Ba sa ganin sama ne? Ba sa ganin ƙasa? To suna da yaƙini akwai sama, suna da yaƙini akwai ƙasa. Ba wa ana nufin in kuntum muqinin, in kun kasance masu sakankancewa da Allah ba ka ake nufi ba. Inda masu sakankancewa ga Allah ne ma ai da ba kai ga haka ba. To shine yake cewa Ubangiji na ɗin da kake tambaya waye shi, shine rabbus samawati wal ardi, ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai din. Ai ina gani ga mutane, ga dabbobi, ga itatuwa, ga kaza ga kaza, duk Allah shine ubangijin su. Amma in kuntum muqinin, in kun kasance masu sakankancewa, in kun yadda akwai saman, kun yadda akwai ƙasar, kun yadda kuma kuna ganin ababen da ke tsakanin sama da ƙasa ɗin, to ubangijin wa'annan ɗin shine ya aiko ni. Kaga duk hujjoji Annabi Musa yake bashi, tambaya a bashi amsa, tambaya ya bashi amsa, tambaya ya bashi amsa, ba hayaniya ba. Kun san akwai hayaniya, akwai amsa, akwai hujja, akwai hayaniya, akwai hujja, akwai hayagaga. To kullum ka mai da martani da hujja ya fi ka mai da hujja da hayagaga. Don za ka rufe mutum baki da wuri, amma in hayagaga ce, in ka kawo taka, shi ma sai ya kawo tasa. Amma a yi da hujja a daldale. Da haka Fir'auna ai ya san akwai ubangijin, ba bai sani ba, iskanci ne kawai. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. To sai me ya faru da malam?
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Qala liman hawlahu, sai ya faɗa wa waɗanda suke gefensa. Ba akwai jama'a gefensa ba? Akwai fada, akwai fadawa, akwai sauran mabiya, akwai masu kaza kaza. Yana son ya wautar da hankalinsu. Kun san dama Fir'auna ɗan renin wayo ne. Allah ɗan renin wayo ne. Haka Allah ma ya faɗa a Alƙur'ani, fastakhaffa qaumahu, sai ya rena hankalin mutanensa, ya yi implicating ɗin ƙwaƙwalensu, shi ke sai suka bi shi. To yanzu ma abin da yake zai ƙara musu kenan, dan ya kange Annabi Musa alaihi salam, ya gwada Annabi Musa shirme yake faɗa, hayaniya yake faɗa. Annabi Musa kuma ya ƙi shiru. In ya faɗi wannan, sai a kare shi da wannan hujjar. In ya kawo wannan magana, sai a kare shi da wannan hujjar. Har ƙarshe za ku ji hujjarsa ta ƙare, sai yana neman kuma zai yi duka. To yanzu abin da ya faɗa ya ce, ala tastami'u. Qala liman hawlihi da hawlahu, sai ya faɗa wa suke gefen, sai ce, ala tastami'un, kuna jin abin da yake faɗa ku? Wai shin yanzu ba ku jin irin abin da yake faɗa? Yanzu kun wannan magana hankali ne? Ko har za ku iya ɗaukar irin wannan jawabin da mutumin da yake yi, bayan ni ɗin da ni ne Ubangiji? Ko kun san akwai wani Ubangiji wanda ba ni ba? Amma wai kun ji abin da yake faɗa, wai ubangijin kaza da kaza da kaza da kaza. Yanzu kuna gani akwai wani Ubangiji wanda ba ni ba? Yanzu ala tastami'un, idan ashe ba ku jin irin abin da yake faɗa? Ku ji irin abin da yake faɗa, abin mamaki, wai har yana da wani Ubangiji wanda ba ni ba. To annabawa Allah ba tsoro, ba gudu, ba ja da baya, ba daga kafa, ba kuma ƙyale gaskiya don wani mujiri. Nan Musa bai shiru ba.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Yace qala rabbu rabb, ya ce rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Ubangijin dai da kake ta magana, kake son ka wautar da hankalin mutanenka, ubangijin shine Ubangijinku kuma ubangijin ubanninku na farko.
Tun kafin shi kenan.
Yawa, tun kafin kai ma. Ubangijinku kuma ubangijin ubanninku na farko shine ubangijin kuma shine ubangijin. Dan kuma ai ba su suka halicci kansu ba. Kai Fir'auna karan kanka ai ba kai ka halicci kanka ba, ko wanda ya halicce ka. Iskanci ne kawai, ba wani abu ne, kuma ya sani. Sa'annan kuma da kuke gefen Fir'auna din, ubangijin da shi Fir'auna yake ƙoƙarin condemning ɗinsa, to shine ubangijin ku kuma shine ubangijin ubannin ku ma na farko.
Sun gane ko ba su gane ba? Sun gane lokacin kuna gani sun gane? Anya sun gane kuwa? Amma sun karɓa? Kun san akwai ganewa, akwai karɓa. Akwai ganewa, akwai karɓa. Dan ka gane abu baka karɓa ba, kayi aikin banza. Dan ka ce la ilaha illallah kana kiran wani shehi, kayi aikin banza. Shine aka ce in kai kalmar shahada ma akwai sharuɗanta. Shi yasa kullum muke rigima ɗan bidiya sai ana kafirce mai ce la ilaha illallah. Ka ce la ilaha illallah kuma ka rusa ta. Ka ce la ilaha illallah ka da wani shehi. Ka ce la ilaha illallah ka zo faɗuwa ka kira wani shehi. Ka ce la ilaha illallah ka yadda wani shehi zai ce to gobe kiyama sanya ka aljihu. Jagob in ji Allah gafarta masa. To kaga akwai ganewa, akwai kuma yarda da karɓa. Za ka iya gane abu, ka gane shi sarai haka yake, ka yadda haka yake, amma kuma baka yi aiki da shi ba. Kamar yadda Abu Talib yayi, ya yadda addinin musulunci shine addini, ya yadda manzon Allah manzo ne, amma bai imani da shi. Ya masa amfani? Bai masa amfani ba. Shi yasa ma gobe kiyama za a yanka masa takalmin wuta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ta tsaya iya idan sawunsa, amma Annabi ce kwakwalwarsa tana tafarfasa da wannan wutan kamar yadda tukunya take tafarfasa in aka dora ta akan wuta. To sai me ya faru kuma a gaba?
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Kaji dan iska, an rufe bakin Fir'auna, ya rasa me zai faɗa yanzu. Yanzu duk abin da ya tambaya a bashi amsa, duk abin da ya tambaya a bashi amsa, duk abin da ya tambaya a bashi amsa, duk abin da ya tambaya a bashi amsa. Yanzu sai ce kai, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun.
ursila ilaykum
Wannan manzon naku da aka aiko muku mahaukaci ne. Kaga in ya ce mahaukaci ne, ai kaga ba mai sake sauraron sa, dan mahaukaci ai ba a sauraron maganar sa. To amma yana gwada maka annabawan Allah ba gudu ba ja da baya, ba saurarawa, ba wani sanyin jiki. Sa'annan duk wata barazana da aka yi musu ba ta sa su kasa faɗan gaskiya, kuma ba ta kashe musu gwiwa. Ba ya faɗi wannan maganar dan ya ƙara shiga tsakanin Annabi Musa da mutanensa ba, kamar haka ya dinga wa Isra'ilawa da suke zama a ƙasar Masar, haka Fir'auna ya dinga musu, sai ya dinga haɗa su gaba suna faɗa. Magulmaci ne, annamimi ne dama. Ya dinga haɗa su tsakanin su Isra'ilawa suna faɗa don kasa shirya da juna. Dama ya iya wannan haɗi ɗin. To haka yanzu ma'anan yana cewa mutanensa ai Annabi Musa mahaukaci ne. To haka ai mahaukaci kuma ba za a saurare shi ba. Yanzu kamar kai da wani zai na maka jawabi har ka kana sauraron sai aka ce mai mahaukaci ne fa. Sai mahaukaci ne fa, ju ne fa. To daga ne ka ce okay, na gane. Na taɓa ganin wani dattijon mu a nan. Dattijon yanzu haka yana ji na, amma ba zan faɗi sunansa ba. Wani mutum ne, wani ju ne a can baya, yana sallah ya sake hannu. Sai dattijon, dattijo ne mai kishin sunna, sai yake ta masa faɗa, me yasa ba za ka sa hannunka akan ƙirji ba, ba za ka yi koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Har fa muhawara ta sauta kai su nesa. Dattijon nan na ja in ja da wannan mutumi ɗin. Shi mutumin na cewa a'a, in sa hannuna ɗaya akan ɗaya in ɗora akan kirjina, jariri na ɗauka, ko kuma ina jin ɗari ne? Shi kuma lokacin dattijon shi kuma ina ƙara kunnuwa. To ina daga nesa dama ni na san ju ne. Sai na wa dattijon haka haka, ina masa haka, sai ya ce okay okay. Daga nan kawai sai ya wuce. Kaga an ba na an karar da shi ba menene? Kaga yana cewa yi haka da hannunsa ɗari yake ji, ko ya ɗauki jariri ne. To kaga yanzu shi ma yana son ya wautar da hankalin mutanensa ne, dan dama ɗan renin wayo ne. Ci inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Manzon kunnan da aka aiko muku mahaukaci ne, ba da lafiya, akwai ciwon hauka tare da shi. To Sai Annabi Musa ya ƙara masa, sai ya ce:
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Kaga Annabi Musa bai fushi ba. Shi yasa in kana da'awa, in kana saurin fushi, ba za ka ci nasara ba. Kun ji? Ita da'awa kana yi kana haɗawa da haƙuri. Don wani ya gaya maka wata, wani ma zai faɗi magana dai ya hargitsa ka. Allah gafarta wa malam. Da malam wani lokaci kusan daga cikin abin da yake batawa yan bid'a rai, akwai wata irin dariya da ma da yake da ita. Su yi, su yi, su yi, in sun gama yi sai malam ya zo ta irin wannan dariya tana mugun bata musu rai. An gaya ma magana, an yi, an yi, an yi, an yi, abin da ake so shine ka fusata ka bari. A to lokacin da ka ji kamar zaka fusata.
Sa'annan kuma sai ya ciro hannunsa, ina ciro hannunsa kawai, fa idha hiya bayda lin nadiri, sai ga nan fara mai haske. Kamar da aka aiko Annabi Isa, aka aiko shi cikin masu ilimin likitanci, kiwon lafiya, sai aiko shi yubri'ul akmaha wal abrasa. To shi ma wannan an aiko shi ne cikin wanda suke kafafa da iya sihiri. Saboda haka sai aka turo shi da mu'jiza mai kama da sihiri, amma ba sihiri ba ne. Yanzu an gwada masa ayoyi guda nawa? Guda biyu. Yana lokaci saura minti na to me ya faɗa malam je?
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
Qala lil mala'i hawlahu, sai ya faɗa manya manyan mutanen da ke gefensa, mashawarta. Almala su ne manya manyan mutane na kusa da shi waɗanda suke mashawartansa. Sai ya ce musu, inna hadha, lalle wannan, la sahirun alim, la sahirun alim, masihirci ne masani, ya san sihiri wannan, ya kure a sihiri. A inda sihiri ya zo da shi kan ai ya zo gidanta, mu zai gwada wa sihiri? A muka ai muna da masihirta da yawa. Ya zo gidanta, ya zo gidan sihiri. Gashi ana gwada mun lokaci yayi, kuma ba a son saba lokaci ko muka saka lokaci, ya kamata mu dinga dakatawa daidai lokacin da muka saka ko. Kuma dama kun ga karatun a daddafi ake, ga hudubar Juma'a ta cinye ƙarfin, dama dan doddogarawa muke. To ina ganin za mu dakata a nan. Insha Allah gobe za mu ci gaba da izinin Allah, mu ji me ya faru. Yanzu dai ya ce masihirci ne, za mu ji bayanan da ya yi a gaba da abin da ya biyo baya insha Allah a karatu na gobe da izinin Allah. Nan za mu dakata. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Ina ganin ga dukkan alamu kamar ba ko mintocin tambaya ba bisa gaji suka gwada mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Alƙur'anai fi sabilillah da suna a hannuna, cewa dan Allah a sa mahaifiyarsa a addu'a, cewa Allah ya mata gafara. To Allah ya mata gafara, Allah ya yafe mata, Allah kuma ya haskaka kabarinta, Allah ya bata aljanna kuma aljannan firdaus. Assalamu alaikum.